Tarkashi. Ana dai wata ga wata. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin jin irin yadda rikici ya barke tsakanin Kabiru Maniya da kuma wato Bello Turji Kacalla, musamman ma dai akan bidiyon da Turjin ya saki yana wasu maganganu da kuma zage-zage tare da zargi akan Kabiru Maniyan. Shi ma dai Kabiru Maniya, yayin da yayi wa kasuwar kuma dan bandigan nan wato Bello Turji Kacalla martani. Shi yasa dai masu sauraro muke so da ku gyara zama tsab domin jin irin martani da Kabiru Maniya yayi wa kasuwar kuma dan bandigan wato Bello Turji Kacalla.
Waɗanda yake ta ambata wani kaza, wani kaza, daga cikinsu inda ya san inda suke, je ya kamo wani ya kawo ma gwamnati ita da yake son ya sanar ma cewa ai yan ta'adda ne mu, menene menene da sauransu. To bai jiya ya kama mu ya kai mu gwamnati mu, inda yana ganin kamar shi kama gwamnati ta ba ta iya aiwatar da wasu abubuwa waɗanda yake so ya aiwatar, ko shi ya je ya aiwatar da abun da yake so ya aiwatar. Amma yana ta ɗumamuwa barkatai, abu dai sai a hankali. Gashi nan mu abun da muke so da kai, ka cire hassada, ka cire adawa. Mu ba za ka iya ja da mu ba, saboda Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya hihita mu, ya mana bambanci ma da kai, lamarinmu ba ɗaya da kai ba. Don saboda haka yanda ka san ba uwanmu guda da kai ba, uwanmu guda da kai ba, to a haka ba da za mu zama ɗaya da kai da ikon Allah. Mu ba za ka iya da mu wallahi. Don ka ja da mu, komi ta daɗe taka za ta yi ƙasa insha Allah. Ƙarshen alewa ƙasa, kuma komi nisan jifa ƙasa za ta faɗi insha Allah. Don saboda haka wannan kana wahalar da bakinka ne a kawai a banza. Ka yi haƙuri ma, ba abun da ɗuminka zai amfana maka. Ka yi haƙuri. Kai kana ta faɗin menene menene, ‘yan ta'adda ne mu, muna da makamai kaza kaza. Wannan bindiga wanda kake riƙe, uwarka ce kake riƙe ko ƙanuwar tsohuwarka ce? Eh, kai baka bajin kunya ka hito da bindiga a gabanka kana shaida wa duniya wai akwai waɗansu 'yan ta'adda kaza kaza. Kai wannan ma ai abun kunya ne ba gare ka wallahi. Abun kunya ne gare ka. Saboda haka kai sannan ka aje naka, ka aje naka, ka hannunta mu hukuma su, sannan sai ka isar mu da hukuma saƙon cewa akwai waɗansu kaza kaza da sauransu wanda ba su ba da nasu ba, sannan za a yi amfani da maganarka. Amma yanzu wannan karatun bayan littafi ne kana yi. Eh, wannan magana taka ba ta da tasiri, ba ta da tasiri. Kai ka zo kana riƙe da bindiga, ainihi ma bindigan nan ta jami'an tsaro ne waɗanda ka kashe ka ɗauko, ita ce kake riƙe, kuma kana hitowa kana nuna ma duniya cewa wai akwai 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Makamin nan da kake riƙe na jami'an tsaro ne, ka sani nasu ne da ka kashe shi ka ɗauko, kuma kana riƙe kana shaida ma duniya wai akwai wasu 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika a faɗin duniya ma? Kai da ka je ka tare mota hanyar Sabon Birni a mata ciki da cikan nansu da 'yan jarirai da sauransu duka, kun ka babbaka ma motar nan wuta suna ciki har suka mutu, mata ma ba maza ba. A cikin yaƙi ma na faɗin duniya a baki ɗaya, tun ma mutanen dori ma masu yaƙi da fa'ida waɗanda suka san inda yaƙi ya fuskanta, akwai wanda ka ji wanda ya je wurin yaƙi ya kashe mace? Eh, amma kai me abba kai ba a duniya? Ka kashe mata, ka ci mata cikin masallaci, kai ba abin da baka yi ba a faɗin duniya. Kuma yanzu saboda baka san kunya ba, ko haka fito kana wani magunguna kana cewa wai akwai wasu 'yan ta'adda ne, 'yan ta'adda. Kai akwai ɗan ta'addan da ya hika? Kai ka ambata ma kanka cewa kai ai shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya maso yamma, kai ka faɗi haka. To ashe akwai wasu 'yan ta'adda bancin kai? Kai fa ne oga, ba wani sai kai arewacin Najeriya. To ya za ka hito kuma kana wannan magunguna na banza? Mu ba wani hassada, ba wani abu ne. Idan ka yi niyyar tuba, ka tuba, ka bi gwamnati a zauna lafiya. Alhamdulillahi, mu duk wanda ke son ya zauna lafiya muna goyon baya. Mu ba mu hassada, ba hassada ba ne. Mu wannan hassada ce tsakaninmu da kai, kuma bai dace ba ka jawo wannan, ka jawo wannan. Ka tsaya kawai ƙafarka guda, idan muka je wurinka mu yi da kai, idan ka same mu kuma ka yi da mu yanda aka saba. Amma wannan jaye-jaye da kana yi ba wani tasiri gare shi. To ya ne kana so? To ka ce ma gwamnati ta baka dama mana, ka rikice hanya daga can, ka san inda muke, ka rikice hanya ka isko mu, sai ka isar da Abin da kake so a isan maka, ba ma sai ka sa wani ba. Amma ka koma kana ɓaɓatu wanda ba shi ne ba, sai ka je ka gama cin karuwanka, ka koma gefe ka je ka yi tsaye kana ɗumamuwanka na banza, kana wannan. To me ka zai amfana ma a faɗin duniya? Kana wahalar da yawon bakinka ne. Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri. Wallahi, wallahi ba mai iyawa da yin Allah. Allah Ubangiji yanda ya aje kayan shi sai ya so yaka juya abin shi. Mu duk abin da mutum zai yi a duniya, wallahi ba yin shi ba ne, yin Allah ne mahaliccin mu. Yanda mutum bai san ranar da aka halicce mu ba, bai san ranar da kuma za mu koma ba. Don saboda haka mutum ba zai iya mana wani abu ba. Inda mutum na iya aiwatar da abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala bai yarda ba, billahi lazi da yanzu kai ma ka tabbata da yanzu ni ba ni. Don a tarko na duniya ba wanda ba ku haɗa ba. Kuma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala tsallakar da ni, kuma ina cikin ƙoshin lafiya. Na gode ma Allah, na gode ma Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala, kuma ina ƙara jaddada godiya ta a gare shi. Ni wallahi ba za ka iya da ni ba. Alƙur'an ba za ka iya da ni ba. Ka yi hankali, maganar ka ba da tasiri a kanmu, kuma ka ci gaba da yi, ka ci gaba da yi. Kuma duk wanda ka san inda yake, in kana iyawa ka je ka yaƙe shi mana, ko ka je ka kamo shi. Amma ni ina baka shawara, kamin ka faɗi wani da sauransu kana wani ɗumamuwa, kai ka aje naka, kai da a shugaban 'yan ta'addan arewacin Najeriya, ka aje naka daban. Don ka aje naka, sannan baya gare ka ba za ta buwaya ba, inda duk ɗan ta'addan da arewacin Najeriya bayan ka yake fa, ka sani. Kai ne shugaba, ba wani, kai ka faɗa fa. Kuma kai da kanka ka san akwai waɗanda na hika fa, ka sani. Kuma ka san baka iyawa, ka sayan ma kanka wannan suna. Yanzu ka je kai ba kama jin kunya ka buɗe baki ka ce akwai wasu 'yan ta'adda, ai kai bancin kai. Kai da oga kana da damar ka je ga kowa ka karɓe makaman shi, ka kashe shi, ka kore dukiyar shi idan ma har ya hana zama lafiya. Eh, to don me kake ma isar da wani saƙo wanda ba shi ne ba? Ka yi haƙuri mana da Allah. Wannan kana wahala ne kawai wallahi. Kana wahala ne. To ka faɗi ka ce mu 'yan ta'adda ne kaza kaza. Kamin a san ka a Najeriya, kamin a san ka, ka san akwai na gaba gare ka. Ka sani akwai su. Kamin a san ka a duniya ma kai menene kai? Kai banda ma zalunci da cin amana da kai, me kai? Ba wanda ka wa na taimako, babu shi. Ka dai gina gidan mata, ka ci matan mutane, ka kashe iyayen mutane, ka kore dukiyar mutane. Wannan tabbas ne. To, kuma yanzu za ka zo kana wani jaye-jayen banza. Ka yi haƙuri mana, mu ba za ka iya da mu, wallahi ba za ka iya da mu.
Masu sauraro, wannan dai da kuka saurara shine dai Kabiru Maniya a wani bidiyon da kasuwar goma dan bindiga Bello Turji ya sake, kamar yadda muka sako muku bidiyon akan wannan tasha tamu ta zargi akan cewa tabbas su Kabiru Maniya kamar yaran ƙaramin ministan tsaro ne, wato Matawallen Maradun. Kuma kazalika kun ji irin wasu muhimman, kun ji wasu irin abubuwa batu da kasuwar goma dan bindigan wato Turji ya bayyana a cikin wancan bidiyo, wanda hakan ne dai sa shi ma dai wannan karan Kabiru Maniya shi ma ya fito. Kun dai ji irin kalamai da kuma irin martani da ya yi wa Bello Turjin. Haka kuma zalika dai in mu koma can jihar ta Borno, inda dai sama da mutane miliyan 1 ne suka rasa matsugunansu sakamakon mummunar ambaliyar ruwa a Maiduguri da ke babban birnin jihar Borno a ƙasar ta Najeriya. Sai dai kuma shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ba da tallafin naira miliyan 3,000, wato 3 biliyan naira, ga al'ummar da wannan tashin hankalin ya shafa. Gwamnan jihar Borno Farfesa Babagana Umar Zulum ya tabbatar da hakan a ranar Laraba 1 ga watan Satumban shekara ta 2011 ga watan Satumban shekara ta 2024. Zulum ya raba tsabar kuɗi ga mutanen da ke mafaka a sansanin 'yan gudun hijira na Bakasi da ke kan hanyar Biu Damboa a Maiduguri. Zulum ya ce wannan somin taɓi ne domin za a raba wa mutane abinci da kayan masarufi, kuma a cewar Satini ya ba masu abinci kungilar ciyar da mutane da suka rasa matsugunansu. Farfesa Zulum ya tabbatar da cewa Borno ta samu tallafin kuɗi kimanin naira biliyan 3 daga gwamnatin tarayya, kuma za a amfani da kuɗin wajen magance ƙalubalen ambaliyar ruwa da ya addabi jihar. Gwamnan Zulum ya ce domin daƙile abin da ka iya zuwa ya dawo, gwamna ya ce za a kafa kwamitin lafiya da zai duba yiwuwar barkewar cututtuka bayan abin da ya faru. Ya ce tuni jami'an hukumar agaji suka fara aikin ceto a duka yankunan da ibtila'in ya shafa domin tantance rayukan da aka rasa da waɗanda lamarin kuma ya rutsa da su. Dangane da musabbabin ambaliyar, gwamna Zulum ya ce ruwan sama mai yawa da aka samu a bana ne ya kawo wannan ambaliya. Kamar yadda ya bayyana, Zulum ya ce ambaliyar ta afku ne sakamakon kwararar ruwa daga Alau Dam, wanda ya cika makil sakamakon sakin ruwa daga madatsun ruwa na Kamaru. Gwamna ya ce za a sake gina Alau Dam Domin ƙara masa faɗi da zai ɗauki adadi mai yawa na ruwa, sannan gwamnati za ta rushe gine-ginen da aka yi a hanyar ruwa. Kamar yadda gwamnan jihar Borno ya bayyana kan cewa ya zama dole su ɗauki matakan da ya dace, kuma ya bayyana kan cewa tabbas Alau Dam ɗin ya fashe ne dai sakamakon ambaliya da aka yi na cikowar ruwa, kuma kazalika da kuma wani dam da ke can da ƙasar ta Kamaru da dai suka zo suka haɗu suka yi wa ruwan yawa, wanda hakan ne dai ya sa ambaliyan ya ɓarke ya shiga cikin unguwanni a sassan cikin garin Maiduguri. Domin dai a cikin garin Maiduguri dai kusan ko ina dai babu inda wannan ɓarnar ruwan bai shafa ba. Rahotanni da muka samu sun nuna cewa mutane sun fara ƙoƙarin komawa gidajensu yayin da ruwan ambaliya ya fara janyewa a Maiduguri. An tattaro cewa galibin mutanen da ruwa ya raba da matsugunan sun kwana ne a waje, wasu kuma sun samu mafaka a sansanin 'yan gudun hijira na yankin Bas. Gidan jaridu sun rawaito cewa mutanen da ibtila'in ya shafa sun bayyana cewa duk da ruwa ya janye, ba za su iya gaggawar komawa gida ba, za su tantance kayan da suka yi asara tukunna. A kasalika da 'yan kasuwa da dama, musamman ma dai a cikin kasuwanni ta Monday Market, sun tafka babban barna da kuma babbar asaran tarin dukiyoyi, musamman ma dai su siminti da kuma su siga da gishiri da dai sauran ababe da yawa, wanda har yanzu dai ba tantance iya adadin asarukan da aka yi na tarin dukiyoyi ba. Haka kuma zalika da har yanzu dai ba tantance iya adadin mutanen da suka rasa a rayukansu sakamakon wannan ambaliyar ruwa ba, kuma kazalika ba tattara iya gidajen da aka rasa ba. Kana dai zuwa anjima dai muna ɗauke da wasu rahotanni kai tsaye daga halin da jihar ta Maiduguri ke ciki sakamakon wannan ambaliyar ruwa na Alau Dam da ya fashe ya shiga ko ina a cikin sassan garin.